Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Maskan Afirka TV3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke amsa tambayoyin da kuke turowa. Shirin fatawa da ke karɓan bakuncin manya-manyan malumanmu domin yin ƙarin haske akan tambayoyinku da suka shafi addininku, zamantakewarku, mu'amalarku da abubuwan da ke shige muku duhu a cikin wannan rayuwa tamu ta yau da kullum. Yau ma dai a cikin shirin muna tare da babban malaminmu a Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris daga tarayyar Najeriya, malami a jami'ar Tafawa Balewa da ke Bauchi a tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, barka da shigowa shirin fatawa, inda yau muke son mu buɗe shirin da bayani akan abin da ya shafi azumin Ashura. Me ake nufi da wannan azumi, yaushe ake yin shi, kuma me hukuncin shi, da dai duk wani bayani da zai fa'idanci mai kallo. Kana sai mu shigo kan tambayoyin da masu kallo suka turo mana insha Allah.
To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa barakatuh.
A kafin mu je, kana jin Malam Umar ko?
Ina ji malam, ina ji malam.
Yawa, kafin mu je kai tsaye wajen gabatarwa, ka ce malami a ATBU, ba ATBU ba, jami'ar jihar Bauchi.
Jami'ar jihar, na'am. To malam, jami'ar jihar Bauchi, na'am, to yayi.
Yawa,
na'am, yayi kyau, jazakumullahu khair.
To alhamdulillah, la shakka muna cikin waɗannan kwanaki na wannan wata, cikin watanni masu alfarma, wato watan Muharram, wanda la shakka wata ne wanda yake da falala, kamar yadda hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Hurairata. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wace sallah ce ta fi falala bayan sallah na farilla guda biyar wadda aka wajabtawa dukkan musulmi. Sai kuma aka sake tambayar sa wani azumi ne ya fi falala bayan azumin watan Ramadana. Annabi Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amsa da cewa a sallar da ta fi falala bayan sallah na wajibi na farilla ita ce wato sallar dare, sallar qiyamul laili kenan. Sai kuma azumin da ya fi falala bayan azumin watan Ramadana na wajibi shine siyamu shahrullahi Muharram, wato azumtan watan Allah na Muharram, to wata na alfarma na Muharram. Saboda haka wannan ya gwada mana cewa wannan wata tana da wani falala daga cikin watanni waɗanda suke masu alfarma. Sai kuma abin da ya shafi wanda wannan hadisi za mu fahimci cewa la shakka azumtan wannan wata ɗin yana da falala. To musamman sai kuma a cikin watan annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da abin nan, ya tabbata cewa annabin Allah yakan azumci wato ranar Ashura na wannan wata ɗin, wato ranar 10 ga wata shine ake nufin Ashura. To wannan Ashura la shakka hadisai sun tabbata a Bukhari da Muslim masu yawa akan tabbacin, wato tabbatan azumtar yawmu Ashura, wanda ma suke gwada cewa da wannan azumin shine azumi na wajibi kafin a wajabta watan Ramadana. Wanda akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas har guda biyu, akwai hadisin Muawiya, akwai hadisin Abdullahi bin Umar, akwai hadisin Abi Musa al-Ash'ari, akwai hadisin Salama ibn al-Akwa, akwai hadisin Rubai bint Mu'awwid. Dukka waɗannan a Bukhari da Muslim sun tabbatar da cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci ranar 10 ga watan Muharram shine Ashura, sa'annan ya yi umarni da azumci wato wannan rana ɗin. Wanda falala da kuma lada da ake samu na azumtan yawmu Ashura ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Qatada, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Azumtar ranar Ashura, ina fatan Allah ya gafarta ta sanadiyyarsa shekara guda wadda ya gabata. Saboda haka wannan ke gwada cewa la shakka wannan azumi yana da wani falala.
Na'am.
Sai dai kuma bayan cewa yau Ashura da shi ake azumta, to ya zo daga bayan annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗu da wani Bayahude da ya zo, a wasu malamin tarihi ce ya zo daga Khaibar, sai ya dace daidai yau Ashura ya zo, sai gashi nan yana azumin wannan rana ɗin. Sai annabin Allah ke tambayarsa, me yasa kuke azumtan wannan rana?
Na'am.
Sai yake cewa ai wannan rana shine ranar da Allah ya tsayar da Annabi Musa daga Fir'auna, ya hallaka Fir'auna.
Na'am.
Tun daga lokacin Annabi Musa ke azumtan wannan rana ɗin don gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya masa. Haka kuma Yahudawa suke azumtansa. Saboda haka annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga lokacin yake cewa a in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan azumci ranan 9 da ranan 10 don saba wa Yahudawa akan wannan. Saboda haka kenan ba wai a'a dan abin da Yahudawa ko Annabi Musa ya azumta ba, bal ma a lokacin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Yahudan mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka ake azumtan wato ranan 9 kenan, ya zama shi ma ya shiga cikin sunna. Shi yasa hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Al-Hakam bin Al-A'raj ya tambayi Abdullah bin Abbas da cewa me ake nufi da azumin yawmu Ashura?
Na'am.
Yace idan watan Muharram ya shigo ka ƙirga daga farko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ranan taransa sai ka azumce shi, wato da 10 kenan.
Na'am.
Saboda haka wanda akwai hadisin Abdullah bin Abbas da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku azumci ranan Ashura da rana ɗaya kafin sa ko kuma bayan sa, ku saba wa Yahudawa. Wanda wannan hadisi ya gwada cewa za a azumci 9, 10 da 11.
Na'am.
Wanda wannan hadisi malamai sun tattauna akan ingancinsa, waɗansu sun raunana shi, waɗansu sun ce hadisi ne mawkufi. To almuhim, a waɗansu malamai sun ɗauki wannan hadisi suna fatawa da shi, wanda wannan ya ba mu cewa azumin Ashura yana da matakai guda uku.
Na'am.
Ko mutum ya azumci 9 da 10 da 11, mataki na farko kenan. Mataki na biyu ya azumci 9 da 10, mataki na uku 10 da 11. So daga waɗannan su ne matakai.
Na'am.
Waɗansu kuma za su iya cewa in ka take ta 10 hakikatan wannan bai cika yadda ake so a saba wa Yahudawa ba. Wannan dai shine a taƙaice akan wannan azumi. To sai dai akwai abubuwan da suke faruwa har yanzu wanda za a kula da su a kafafen abin nan sadarwa a yau, imma abin da ake gani ko a kafafen talabijin ko a ji a rediyo, na ganin waɗansu mutanen da suke a jingina kansu zuwa ga musulunci suna nuna bakin ciki da yayyanka jikunansu da zubar da jini da zaman wani zaman makoki na nuna bakin ciki.
Na'am.
Wanda la shakka a wannan rana na Ashura ya tabbata a tarihi cewa a wannan ranar ne aka kashe Hussein bin Ali bin Abi Talib, jikan manzon Allah dan Fatima, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wanda la shakka Hussein yana da falala da dukkan Ahlus sunna sun yadda. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Hussein da Hassan sayyida shababi ahli aljanna, su ne shugabannin matasan aljanna. To na shakka wannan kuma kisan da aka masa babu wani ahli sunna da bai yi bakin ciki da wannan abin da ya faru ba, kuma wanda suka kashe shi sun yi kabira min al-kaba'ir. To amma waɗannan da suke tasarrufi, wanda suke fitowa suna yayyanka jikunansu, suna zubar da jini, suna nuna bakin ciki, shin wannan shine abin da ya tabbata a shari'a ko ba shi ba ne? To na shakka idan muka duba hatta abin da shari'a ta karantar da mu lokacin da aka wa mutum rasuwa, na duk wani bakin ciki annabin Allah ya hana mutum ya daki jikinsa ko ya yaga kayansa ko ya yi ihu.
Na'am.
Hadisai ne tabbatattu, ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Abbas da hadis Abdullah bin Mas'ud, wanda ya zo a Sahihu Muslim hadisin Abi Malik al-Ashja'i. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadis Abdullah bin Mas'ud, yake cewa na yi bara'a, na bar'anta, ba ni babu wadda idan aka masa mutuwa, aka masa rashi, ya yi ihu ko ya yayyaga kayansa ko ya daki jikinsa, ya mammari jikinsa saboda nuna bakin ciki. Wannan ya saba wa shari'a. Sa'an nan idan muka duba, idan a ce saboda falalan Husaini ne abin da aka yi masa, to la shakka babansa Ali ibn Abi Talib ya fi shi falala. Kuma Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, shi ma kashe shi aka yi. Ranar Juma'a ya fito za shi sallah, aka kashe shi. To me yasa ba za mu yi irin wannan zaman makoki da nuna bakin ciki saboda wannan rashi ko kuma abin da ya faru da mahaifinsa Ali ibn Abi Talib ba? Hakan nan idan muka dubi Uthman bin Affan, khalifa na uku, shi ma kashe shi aka yi. Me yasa ba za mu fito mu nuna bakin ciki ko mu yi zaman makoki na wannan ranar da aka kashe Uthman bin Affan ba? Hakan na Umar bin Al-Khattab, Umar kashe shi aka yi. Me yasa ba za mu yi bakin cikin ranar da aka kashe Umar ba? Hakan nan Abubakar rasuwa yayi, wanda an san Abubakar ya fi kowa falala cikin al'umman manzon Allah banda annabawa. So haka me yasa ba za mu yi haka ba? A ƙarshe ma mafificin halitta, sayyidu waladi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya yi wafati. Sahabin manzon Allah sun yi bakin ciki, sun shiga ɗimuwa, sun shiga tashin hankalin da ba su taɓa samun kansu a ciki ba a lokacin da annabin Allah ya rasu. To me yasa bayan rasuwan manzon Allah ba su dinga zaman makoki idan ranar ta zagayo su nuna bakin ciki ba? Wannan ke gwada mana cewa la shakka wannan ba addini ba ne, wannan wani abu ne can wanda bai da alaka da addini ko ta kusa ko ta nesa. Wannan ɓangare kenan. Sai ɓangare na biyu, akwai waɗanda su kuma suka riki wannan rana ranar cika ciki, ranar farin ciki, wanda asalin wannan aƙida ko wannan ɗabi'a ta Yahudawa ce. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, lokacin da mai bayani ba Yahudawa annabin Allah bayani yake, to Yahudawa sun kasance suna bikin wannan rana, suna farin ciki. A riwayar Imamu Muslim har ado da wato matansu suke yi a wannan rana. To a nan idan muka dubi a ƙasar Hausa, za mu ga ana da wani abin da ake ce masa wato ranar cika ciki. To wannan ranar cika ciki wanda asali kuma nawasu wa'inda suke son su rama ko su fuskanci irin abin da wato a ɗaya ɓangaren 'yan Shi'a suke yi na bakin ciki, su kuma sai suka riƙe ranar farin ciki, ranar cika ciki. Saboda shi ma bidi'a ce, babu abin da ya tabbata daga magabata na cewa wannan rana a yi wani farin ciki ko a yalwata wa iyalai ko a yi wani abin da yake special don nuna wannan rana bambancinsa da sauran ranaku. Wannan bayi da asali, shi ma bid'a ce a shari'a. Saboda haka a kiyaye wato waɗannan abubuwa guda biyu, imma ya zama da an riƙe shi ranar farin ciki ko kuma wani ranar zaman makoki. Kamar yadda yake babu a shari'a cewa don shigowar wannan shekara, sabuwar shekara ta musulunci, a yi waɗansu addu'o'i ko a yi waɗansu gaishe-gaishe na nuna wato shigowar sabuwar shekara, wannan du bai tabbata ba. Saboda asali wato wannan shekaran fara shi a lokacin Umar ne. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan watanni an san su, hakan nan lokacin Abubakar, amma ba a tsara su cewa wannan ne farko, wannan ne na biyu, wannan ne na uku, wannan ke bin wannan ba. Sai a lokacin Umar da waɗansu abubuwa suka taso, suka ga cewa dole ne a zauna a yi tsarin da za a sanya shekaru, suka yi ittifaki, suka yi ijma'i, wanda ba mu samu cewa sun yi idan shekaran ta zagayo akwai wani gaishe-gaishe na barka da shigowar sabuwar shekara ko sannu da shigowar shekara. Duk waɗannan abubuwa hakikatan mu kiyaye su a matsayin mu na musulmi. Muna gina kanmu ne akan abin da ya tabbata. Saboda haka wannan ba abin da ya tabbata a kai.
Wannan shine a taƙaice matashiya akan wannan, wallahu ta'ala a'lam.
Nam, Allah ya saka da alheri. To malam, bari mu je ga tambayoyin da masu kallo suka rubuto suka dan shigo hannunmu kafin kuma mu ji waɗanda za su mana yanzu haka muna kan gabatar da shiri. Mai tambaya ta lamba 270 247 take cewa, assalamu alaikum, ina muku fatan alheri da fatan kuna nan lafiya. Tambaya ta ita ce, shin malam, mutum zai iya yin salatul istikhara domin ya roki Allah ya bashi miji na gari? Na gode, daga Zainab a tarayyar Najeriya.
Na'am, to la shakka Malama Zainab za ta iya yin wannan wato sallan istikhara. Dama istikhara neman zaɓi ne akan abin da mutum yake son yayi na gaibu na gaba wanda bai san a me zai biyo baya ba. Saboda da shi yasa aka shar'anta mana wato salatul istikhara, to sallan istikhara. Saboda haka la shakka wannan yana daga cikin guraren da mutum zai istikhara na neman Allah ya wa mutum wato dace miji na gari, ko namiji ya yi addu'a Allah ya bashi mace ta gari, wato ya nemi Allah ya bashi zaɓi wanda zai natsu da shi. Wannan yana cikin guraben da aka shar'anta wato salatul istikhara da addu'an istikhara. Saboda haka wannan za ta iya yi.
Na to malam, a nan sai in ta bari wani manemi ya fito tukunna sai ta istikhara, alheri ne ko ba alheri ba, ko kuma dai daga lokacin take jin ta isa aure ko tana buƙatar aure za ta fara yin addu'ar?
A wannan saboda akwai ta'ayyini a cikin addu'ar sai idan mutum ya fito. Saboda umuman dai roko mutum zai, amma salatul istikhara wannan idan manemin ya riga ya fito wani ne, saboda akwai ambatonsa a ciki. Mutum zai ambaci mutumin cewa ga wani, Allah in aurensa alkhairi ne, Allah kaman zaɓi. Wato bayan musaddiman da mutum zai yi, Allah in ka san auren wani alkhairi ne, Allah ka tabbatar da shi, sa'an nan ka sanya mana albarka a ciki kuma ka yadda da ni da wannan abin. Allah in sharri ne auren wani, Allah ka kawar mani da shi, ka kawar da shi daga gare ni, sa'an nan ka zaɓan mani abin da yake alkhairi ka yarda man da shi. So da sai bayan wato mai neman ya fito, amma umuman addu'a ne wanda za a rinka yi na neman zaɓi Allah ya kawo nagari. Wannan ba istikhara ake ba.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alheri. Sai Malam Ali Saje Mamman daga Niamey yake cewa ina son malam ya mun ƙarin bayani akan sujadar da ake yi domin yi ma Allah godiya lokacin da mutum ya samu wani abu na alheri.
To, na shaka wannan sujada ta tabbata.
Na'am.
Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim kissan Ka'ab bin Malik lokacin da Allah ya karɓi tubansu bayan sun yi kwana 50 ba wanda yake musu magana a Madina, an kaurace musu, sun shiga wani hali da Allah ya sifanta mana halin da suka samu kansu a ciki na kunci da takura da zamowa kamar an ware su gaba ɗaya. To lokacin da Allah ya karɓi tubansu, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim. To a wannan lokaci da labari ya isan masa, sautin mutumin da ya ji yana masa shela, a lokacin ya faɗi sujada. Ya gode wa Allah akan wannan ni'ima ta karɓan tuba da karɓan uzurinsu da wanke su daga munafunci. Sa'an nan ya tabbata a sunan na Abi Dawud hadisin Abi Bakrata cewa idan mutum wani abin farin ciki ko wata bishara ta zo masa, to ya faɗa ya yi sujada ya gode wa Allah. So da haka wannan sujada la shakka ba ta bukatan alwala ko dole sai ka kalli alƙibla. Kawai mutum zai fada a lokacin da wata bishara ta zo masa ko wani abin da yake jiran ya samu ya same shi, ya ji labari mai daɗi ko ya yi wani abin da ya kammala, ya yi sujada ya gode wa Allah akan wannan abin da ni'imar da Allah ya masa. Wannan shine akan wannan sujada.
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Wannan baiwar Allah da take tambaya mai lamba 249 take cewa, assalamu alaikum. Malam, mijina ne yayi tafiya ya bar ni da 'ya'ya, amma ko waya baya iya kira mu yi magana da shi, sai dai yana aiko kuɗi lokaci zuwa lokaci. Malam, meye hukuncin wannan zaman namu?
To la shakka wannan maganan wato tafiya da yayi shi yasa da'iman muke bayani akan abin da ya shafi zamantakewa.
Shi aure ba wai miji da mace ne suka zauna su da su suka kulla auren nan suka ɗaura shi suke zama tare ba. La shakka akwai matakin da aka biyo kafin aure ya tabbata. So da haka waɗannan matakai kuma akwai abin da ya shafi su ma'aurata, akwai abin da ya shafi waliyin ita mace, akwai abin da ya shafi wakili namijin, sannan akwai shaidu da suka halarci ɗaurin aure. Sannan akwai abin da ya shafi ɓangaren shari'a, shine alƙali da sauransu.
Na'am.
Wanda Allah ta'ala ya yi la'akari da waɗannan abubuwa a cikin Alƙur'ani. Allah da ya yi bayanin cewa namiji shine tsayayye a kan mace, shi ke ɗaukan nauyin mace, shine alƙiwama, tsayuwa da ciyar da ita da ba ta mazauni da ba ta kariya da duk wani abin da ya kamata. Kuma aka wajabta masa abin da ya shafi ciyarwa da tufatarwa nata da kuma na yaran da ya haifa.
Na'am.
To waɗannan abubuwa dole suna nan suna tafiya. To idan aka samu tangarɗa, aka samu rashin jituwa tsakanin miji da mace, to da farko shi zai yi ƙoƙari wajen a dawo da ita akan hanya, akan a sulhunta, a zauna lafiya, a yi abin a cikin gida ta inda ba wanda ya san abin da ke faruwa.
Na'am.
Saboda suturar da Allah ya ambata cewa ita mace sutura ne ga mijinta, miji sutura ne ga matarsa. Sai Allah ya ba da waɗansu matakai guda uku da ya kamata a yi su a cikin gida kafin magana ta fita waje. Shine fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna.
Na'am.
Waɗannan matakai ne da ake yin su a cikin gida ta inda bayan da za a yi wani ya san abin da ke faruwa. To in abin ya fitira shine za a fita waje. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan aka samu rashin jituwa shine a nan za a aika, shi ya aika ta ɓangaren sa magabatansa, ita ma a aika ta ɓangaren ta waliyanta da magabatanta, a zo a zauna akan matsalan da take damun su.
Na'am. Na'am.
Wanda la shakka wannan tafiyan da ya yi, shin tafiya ya kawai ya fita ya tafi, ko kuma a'a sun dama sun yi cewa zai tafi zai je neman masu abin nan ko shekara nawa yayi, wannan ba abin tashin hankali ba ne saboda da yadda ya tafi. To amma ita nan tana kukan cewa ya tafi ya bar mata yara. La shakka yaran nan kuma ita la shakka yara ne wadda suke wato a tsakaninsu, ita tana za ta mori yaran, shi ma zai mori yaran nan. Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim.
Na'am.
Ummu Salama, wanda ma a Muslim lokacin da annabin Allah ya aika yana neman Ummu Salama da aure, daga cikin abin da ta koka masa cewa tana da yara, wato agolan da ta haifan wa mijinta na farko Abu Salama, da ba zai yi yaran nan ta sake suka bar su haka ba. Wanda a Bukhari da Muslim take cewa annabin Allah wannan yaran mijinta wanda ya rasu ba za ta bar su haka ba, shin ciyar wanda take musu tana da wani lada? Cewa tana da lada na wato sadaka da wannan abin da take ciyar da su. Saboda haka a nan gurin la shakka batun aure, cewa shin auren su yana nan ko babu shi, to wannan abu ne wadda ya kamata su nemi magabata a kai. Ita wannan zaman da take yi dole ne ta shigar da maganan magabatanta su shigo da ɓangaren mijin, a nemi a zauna a dubi wannan al'amarin da take ciki, a samu yadda za a warware shi. Saboda aure kan yana nan tun da ba sakinta yayi ba, babu wanda zai sake ta sai dai idan ta shigar da waɗannan ɓangarori, ɓangaren ta, ɓangaren magabatanta da ɓangaren mijinta. In babu su za ta iya kai maganan zuwa ga alƙali don ya dubi magana. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Kan mu shiga tambaya ta gaba, yan uwa masu rubuto tambayoyin yanzu suna cewa a faɗa ma yan uwa na control suna jin muryar malam ta yi ƙasa sosai, idan za a iya ji a ɗaga musu, domin sautin malam shine fi muhimmanci a wannan shiri, saboda shi ke ba da amsa akan tambayoyinsu da suke rubutowa. Sai a yi ƙoƙarin a ɗaga musu sautin malam yanda za su ji shi ƙwarai da gaske. Mai tambaya ta gaba a tarayyar Najeriya daga jihar Yobe take cewa Aisha Humaira ce daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Assalamu alaikum malam. Ni ce jini ya zo min kwana 5 kuma bai tsaya ba, sai ya wuce, sai na ƙara kwana 3 ya zamanto kwana 8 kenan, har yanzu dai bai tsaya ba. Shin malam zan ƙara wasu kwanakai kamar 3 ne ko kuma Yaya zan yi, zan mai hukuncin jinin istihada ne?
To, wannan ya danganta. Kafin mu ba da amsa, abu ne da yake bukatan a can tattauna da ita. Saboda a nan, shin ita yanzu ta fara jini ko dama tana yi?
Na'am.
Wato shin da tana da al'ada ko kuma ba ta da shi? Wanda wataƙila za mu iya fahimtar kamar dama al'adanta baya wuce kwana 5.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne, alamun abin da take faɗa, ta ce ta yi kwana 5 ta ƙara.
Kenan. Saboda haka a nan idan ta kasance da al'adanta kwana 5 yake yi, a wannan karon ya zarce. To a nan akwai abubuwa guda biyu da malamai suke tattaunawa. Akwai abin da yake na al'ada na kwanaki, akwai kuma abin da ya shafi at-tamyiz, wato bambance jini, wanda annabin Allah, hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud, annabin Allah ya ce jinin al'ada, wanda asalin Alqur'ani ma aka yi bayani cewa jinin al'ada jini ne mai wari, jini ne na najasa, jini ne baki, wato kalarsa, wanda mata sun san kalan jinin al'ada.
Na'am.
To a nan idan al'adanta wanda na kwanaki ya ci karo da abin da ya shafi wato a tamyiz, wato bambance jinin, to a nan akwai malamin da suke rinjayar da cewa a ta yi la'akari da launin jinin.
Na'am.
Wato idan jinin da ya zarce mata bayan kwana 5 ɗin nan shi ne wanda ta saba gani a kwana 5 da ta saba yi, to ta ci gaba cewa wannan jinin al'adanta ne ya zarce.
Na'am.
Saboda haka babu la'akari da kwanakin da za ta ƙara, kawai in dai wannan jinin da ta sani shi ne, to ta ci gaba da wato zama akan cewa al'ada ne. Amma idan wato wannan wanda take iya bambancewa kenan. Amma idan ba za ta iya bambancewa ba, wato ba ta bambance kalan jinin al'ada da jinin wanda yake na ciwo, istihaba kenan, to a nan sai ta yi la'akari da al'adarta.
Na'am.
Kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa wa Fatima bintu Abi Hubaysh da kuma Zainab bintu Jahshin, a abin nan Hamnatu bintu Jahshin kai, wadda yake musu su yi la'akari da kwanakin da suka saba. Wato wannan idan jini ya zarce ya ci gaba da zuba, ta ga cewa kwanakin da ta saba, misali ta saba tana shekaru 2, 3, duk jininta baya wuce wato kwana 5. To wannan karon sai jinin ya zarce. Wanda kuma a nan daga cikin abin da ya kamata mata su yi la'akari da shi, ya kamata ta lura shin ba wani abu ta yi ba, ko ta yi planning, ta yi wani allura, ko ta sha wani magani, wanda wannan yana wa mata tasiri wajen rikita masu al'adarsu.
Na'am.
To amma in duk wannan babu shi, a nan sai ta yi la'akari da kwanakin da ta saba. Da kwana 5 jinin ya zarce, to a nan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada.
Na'am.
To a nan lashakka akwai abin da wato littattafanmu na malikiya na mazahib, misali idan mutum yakan ɗauki fatawan mazhaba, su sukan ce idan jini ya zarce wa mace, idan har za ta ƙirga har kwana 15. Kwana 15 idan jinin ya zarce, to daga nan suke la'akarin cewa ya zama jinin istihaba, wanda babu la'akari da tamyizi. Su sun ɗiba wannan shine makura na mace wanda za ta iya yin jini. Kenan idan za ta iya har haɗa wannan wato tazaran da jinin yake samu, misali kwana 1 ya dawo, idan har bai wuce kwana 15 ba, za ta ƙirga shi a matsayin jini ɗaya. Sa'annan kuma idan ya kai kwana 15 ya zarce, daga nan kuma za ta ci gaba da ibada. Amma ina ganin in muka yi la'akari da waɗannan hadisai sun ba da mafita.
Gaskiya ne.
In ma ta zama tana da al'ada ba ta iya bambance jini, ko kuma tana iya bambance kalan jinin al'ada daga wani jinin daban.
Na'am.
To sai ta ɗauki ɗaya da cikin waɗannan fatawoyi, la'alla bayanin ya fito, wallahu ta'ala a'lam.
Ya fito ƙwarai da gaske malam, Allah ya saka da alheri. Ina ganin da wannan tambaya ta zamu je hutun takaitaccen lokaci, mu huta ko da minti 1 ne, sai mu dawo ko mu ɗora ga wasu tambayoyin da suke gaba insha Allah.
Daga wannan hutu na takaitaccen lokaci za mu ɗora akan ba da wa'annan amsosi. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, ku gyara zama sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Kuma barkamu da wannan shirin namu na Tukunyar Dala, wanda a yau in ana biye da mu za a ga yaya amarya ko kuma uwar gida ko mai dafa abinci ta gaya ne yaya ake wato sarrafa giwon ruwa. Za ki sarrafa giwon ruwa ne ta yayin da kika wanke shi da ruwan vinegar ko kuma lemon tsami, sai ki bar shi har tsawon minti 15. Bayan kin bar shi tsawon minti 15, sai ki ɗauko shi, sai ki sa mai a jikinsa. In kika sa mai, bayan minti 1 zuwa 2 sai ki zo ki ajiye shi. In kika ajiye, mai rage miki, sai ki ɗauko abin gashin ki, sai ki sa shi a ciki. Ɗauko muku kifayen da muke da su ɗaya bayan ɗaya har kala 21. To a cikin kifayen namu yau za mu ɗauko muku ƙurungu. Daga jin kalmar ƙurungu, ƙurungu mugun kifi, wannan shine kirarin da ake mai. To ƙurungu mafi yawanci a gidajen abinci ko kuma a mace mai sarrafa abinci takan cewa in ta tashi za ta wato soya shi ne. Bayan soyawa ana gasa ƙurungu. Yaya zan gasa ƙurungu?
Alo, alo, Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Kai ma an gaishe ka mai tukunyar dala da wannan daɗaɗɗen Wato tukuici da za ka bai wa 'yan uwa mata na girke-girke, musamman girka kifi da sauran abinciccika. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. A kafin mu tafi rabin lokaci, malam ya amsa tambayar Malama Zainab, ina ganin ko Malama Aisha Humaira dai, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Da fatan ba ma ita kaɗai ba, 'yan uwa mata sun fa'idantu da wannan fashin baki da malam ya yi. Amfanin wannan shiri kenan, yin fashin baki a cikin matsaloli, ba ma ga wanda ya tambayar har ga sauran masu sauraro su ɗauka su karu da shi. A kai tsaye mu koma ga malam. Akar makalla, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum malam, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, insha Allah malam, za mu ɗora kan tambayoyin da masu kallo suke turo mana a yanzu yanzu. Mai wannan tambaya yake cewa, assalamu alaikum, menene hukuncin mutumin da ya zo zai karɓi musulunci, amma wai sai aka ce a jira har sai limamin juma'a ya zo? Ismail Idris daga ƙasar Ghana ke tambaya.
To, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Shi musuluntar da mutum baya rataya ga wani mutum na limami ko shugaba ko wani mutum na musamman. Shi musulunci duk wanda zai iya lakana wa mutum shiga musulunci ya lakana masa, saboda jinkiri zai iya haifar da watakila abin nan ya rasa, ko kuma wani abu ya zo ya gitto wanda kai ka taimaka wajen wannan asara din, wanda asalin musulunci ma ba sai an lakana wa mutum ba.
Na'am.
Lura da cewa saboda mutane, amma da mutum zai zo kawai ya ce maka na shaida babu mutuwa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, wannan musuluncinsa yayi, ba wai dole sai ka lakana maka ya faɗa ba. Abin da yasa ake lakanawa saboda watakila ba iya larabci ba. Idan muka dubi waɗanda suka musulunta lokacin manzon Allah, misali mu ɗauke a kissan Sumama bin Uthal.
Na'am.
Wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira na kissansa, wanda yake shine sarkin Yamama a wancan lokaci.
Na'am.
Lokacin da aka zo aka kamo shi aka ɗaure shi a masallaci kwana 3, a ƙarshe annabin Allah ya ce a sake shi ya tafi.
Na'am.
Ya fita wajen masallaci ya yi wanka ya shigo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Na'am.
Kaga kenan ashe nan asali babu wani cewa dole sai an lakana wa mutum, in zai iya faɗa kai tsaye ya faɗa. Saboda ba a bukatan kuma wai sai an kawo shaidun da za su shaida. Saboda haka wannan mun mai da ita wata al'ada kamar sai malami ne zai lakana wa mutum kalmar shahada, wannan bai da wani a dalili da na sani, wallahu ta'ala alam, cewa sai shi.
Na'am.
Saboda duk wanda zai iya koya masa, idan bai iya ba ya faɗa, ko kuma ma in ma ba zai iya faɗan la ilaha illallah ba ya gwada cewa misali ya zo ya ce maka ni na zama ɗan izala ko kuma na zama ɗan jama'atu.
Na'am.
Misali a nan Najeriya, ko kuma wata ƙungiya da aka sani ta musulunci, wannan za a karɓi musuluncinsa.
Allahu akbar.
Saboda a hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abdullah bin Umar, lokacin da annabin Allah ya tura Khalid bin Walid ya jagorantar da shi akan wata runduna zuwa Bani Juzaima. Lokacin da suka je suka yake su, suka ci nasara a kansu, suka kama na kamawa fursunonin yaki.
Na'am.
To su ba su iya cewa la ilaha illallah ba, sai suka yi ta cewa sabauna sabauna, wato mun karɓi sabon addini. Abinda ake nufin saba'a, wato ya koma addinin annabin Allah. Wannan ya sanya shi Khalid bin Walid bai karɓi wannan musuluncin su ba, ya rinka kashe su. Abdullahi bin Umar yake cewa ni tun da an raba fursunonin yaki an bani da wanda ke jin magana na, muka ce mu ba mu yadda ba, ba za mu ba da waɗanda aka ba mu a kashe su ba. Lokacin da wannan runduna ta dawo, labari ya isan wa annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ga abin da waɗannan mutane suka faɗa, wannan ƙabila ta faɗa cewa sun ce sabauna sabauna. Khalid bin Walid ya ci gaba da kashe su. Annabin Allah ya ce na yi bara'a daga abin da Khalid ya yi. Ba ni ba shi wannan kuskure ya yi. Saboda haka ya kamata mu fahimci me ake nufi shiga musulunci. La shakka shine shiga da kalmar shahada.
Na'am.
Kalmar shahadar nan kuma za ta iya ɗaukar ma'anoni. Wani hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Usama ibn Zaid, Lokacin da suka dimfari wannan mutumin da ya ta kashe musulmi, sai ya ce aslamtu. Aslamtu kawai ya faɗa, na mika wuyana. To wannan ya gwada cewa ya shiga musulunci. So daga ana son idan misali a mutanen da aka je ko wanda ya zama musulunta zai faɗi wata maganar da take gwada cewa ya karɓi musulunci, to wannan zai iya tsayawa cewa a karɓi musuluncinsa.
Ko da da yarensa ne, idan su mutanen garin suna fahimtar wannan yaren, idan lafazin kalmar shahadan ya gagara.
Kwarai da gaske. Kwarai, musamman idan muka dubi ma mazhaban Malikiya suna la'akari da urfi.
Na'am.
Wato al'ada tana taka rawa sosai. Saboda haka wannan wanda za mu duba ko shari'a, hadisai sun yi la'akari da wannan. Misali Larabawa,
Na ka kawo na Sayyidina Usama wanda kace malam ce musu ya kawai aslamtu, na miƙa wuya.
yawa, aslamtu. Wancan kuma cewa suka yi sabauna.
Na'am.
Kaman ka ce kawai na shiga sabon addini ko na karɓi addinin kunna. Ni yanzu na zama mai sallah.
Amma a haka wasu sahabbai suka fahimci cewa waɗannan mutanen suna nufin sun musulunta ne, bai kuma kamata a taɓa su ba.
Yawwa, wannan shine kuma annabin Allah ya tabbatar da musuluncinsu.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar, na'am.
So da haka kamata yayi mu lura da wannan. Musulunci abu ne mai muhimmanci, mu yi ƙoƙari mu ceci mutumin da muke ganin ya zo yana wannan ragba da yake da ita. Saboda haka in dai zai iya furta abin da ke gwada ya musulunta, to a karɓe shi a lokacin, kar a jira cewa sai wani lokaci ko sai wane ya zo ko sai sarki ko sai limami. Wannan babu a inda aka sharɗanta cewa wanda zai laƙana ko ya shigar da mutane musulunci sai wane.
Na'am.
Kenan da wannan sahaban da annabin Allah ke turawa waɗansu su musulunta a hannunsu sai ce a'a, ba za mu karɓi musuluncin ku ba sai mun je gurin annabin Allah. So wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suke zuwa mana yanzu ana kan yin fatawa, akwai tambayar mai cewa Assalamu alaikum Africa TV 3, tambaya ta ita ce tambaya daga Abdul Nasir daga Damagaram a jamhuriyar Nijar, ke cewa malam, meye hukuncin matar da sai ta ga dama take kwanciya da mijinta?
To la shakka, kamar yadda dai muke faɗa, ya kamata a fahimci juna. Wataƙila kai tsaye idan da za a tattauna, wataƙila akwai wani abin da shi yake mata, to amma dai kai tsaye la shakka wannan ta yi laifi babba. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ce duk macen da mijinta ya neme ta ya kwanta da ita ta ki, za ta kwana mala'iku suna la'antanta har sai lokacin da shi ya yadda da ita ya sauko daga ɓacin ran da ta haifar masa na wannan, sa'an nan za a yadda da ita.
Na'am.
Wanda riwayar Imamu Muslim, wato wanda yake sama yana fushi da ita. Saboda haka la shakka wannan kabira ta cikin kaba'ir.
Na'am.
Kuskure ne duk abin da zai faru mace, wanda ya tabbata a sunan na Abi Dawud hadisin Muawiyah al-Qusairi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan miji ya nemi mace ko da tana kan kaskon masa ne, da wannan ke gwada mana ko da abin da aikin da take yi wani abu zai iya faruwa, misali masa zai iya konewa, abin da take gasawa zai ƙone, to ta bar wannan abin ta je ta saurare shi ta biya masa bukatarsa, shine wannan shine da'an da ya kamata ta yi masa. Saboda haka kenan la shakka a wannan shine.
Na'am.
Sa'annan kamar yadda na faɗa, watakila shi mijin akwai abin da yake mata wanda shi ma ya kamata, wato kar mu ɗauka wannan kawai shi kenan, ni in ina da buƙata kina so ba ke so dole ke mun.
Akwai abin da yake mata. Baban zaba.
Akwai abubuwan da za a yi zamantakewa da kuma nishaɗi da abubuwan da za su sa ita kanta ba za ta taɓa tunani, saboda ne a duk mace mai kishi ai lokacin da mijinta ya bukace ta yana da buƙata ne, shin za ta yadda ya je ya nemi bukatarsa a waje?
Na'am.
Ai ba za ka yadda da wannan ba.
Na'am.
Da hadisi ya tabbata a sahihu Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, yake cewa wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya hango wata mace, sai ya tashe shi ga gida. Da ya shiga gida can sai ya fito, sai ya ce wato mace Wato takan fuskanto da mutum zai iya ganta ya ji wani abu na sha'awa ya motsa.
Na'am.
Saboda haka tun da shi yana da ita a gida, ya je mana ya biya bukatarsa ta inda zai kau masa abin da zai iya gani a wata matar daban. Wanda wannan shine manufa na shari'a da cikin manufofin aure, ta zama cewa ta kange mijinta, ta tsare shi daga nufi ko kuma neman waɗansu matan daban. Na shakka lokacin da sha'awarsa ta motsa, ya kamata a lokacin ta san cewa dan ta riƙe mijinta, ta hana shi kallo ko sha'awan waɗansu mata, ta inda duk lokacin da ke da buƙata zai biya bukatarsa, baya tunanin cewa akwai wata matsala, wanda wannan zai daɗa sa shi ya nutsu, ya tsare kansa, ya kimanta ta ita kanta, kamar yadda ita ma idan tana da wannan bukatan ya biya mata, ita ma zai daɗa sa ta ya tsare ta.
Na'am. Na'am.
A wannan shi ne.
Na'am.
Saboda haka wannan matsaloli na zamantakewa ya kamata mu fahimce su ko mu fahimci manufofi na shari'a a kai. Wannan shi na taƙaice, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Malam, tambaya ɗaya kaɗai lokaci zai ba mu damar mu karanta. Akwai tambaya ko za ta shiga ko mu bata sai fatawa mai zuwa. Take cewa mun gode da bayani da malamin akan Tasu'a da Ashura da ma shekarar hijira, amma malam, a wace shekara ce ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu? Baiwar Allah daga Ghana, Maryam daga ƙasar Ghana, maman Maryam daga Ghana kai.
Shekara ta 11, farkon shekara ta 11,
Na'am. Bayan hijira.
Rabi'ul Awwal
Na'am. Allah ya saka da alheri.
ne.
To kusan a nan in akwai abin da malam zai mana kira mu rufe shirin da shi ko kuma addu'a, saboda akan samu masu rubutu neman addu'a a ko da yaushe, sai ya zamanto mana da tabarma shirin da wannan.
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya daɗa mana zaman lafiya a ƙasashenmu,
Amin.
ya ba mu damina mai albarka. Shugabanninmu Allah Ubangiji ta'ala ya dace da su wajen mana jagoranci na gari, ya ba su ikon sauke wannan amanan da Allah ya ɗora musu.
Amin. Amin.
Wanda yake da wata buƙata ta alkhairi kuma muna roƙon Allah ya biya masa ita, wanda yake gudun wani fitina ko sharri Allah ya tsare shi.
Amin. Amin.
Mamatan mu Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Wanda suke fama da rashin lafiya Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Iyayen mu Allah ya daɗa musu albarka a rayuwarsu, wanda suka rasu Allah ya musu rahama.
Amin.
Ƴaƴanmu da rayuwarmu da iyalanmu Allah ya musu albarka gaba ɗaya.
Amin.
Kuma muna addu'a ga wannan gidan talabijin na Afirka TV 3, Allah Ubangiji ya daɗa masa ɗaukaka da kariya.
Amin.
Allah Ubangiji ya sakanta wa ma'aikatanta da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Allah Ubangiji ta'ala ya sa ya ɗauki rayukanmu akan wannan addini, muna masu tabbatuwa akan shi.
Amin. Amin. Amin.
Wannan nake cewa subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma masu kallo, babu inda rage sai gode ma abokan aiki da suka dafa ma shirin ya zo muku a yanzu. Musamman da yi godiya ta musamman ga shi malamin Sheikh Sha'ibu Abubakar Idris wanda yake tare da moto ya tarfo, sai dan Abdul Hafiz da ke ɗaukan hoto, sai kuma yan uwa da ke kula da na'urar sauti ga Malam Muhammad Ibrahim, bazan manta da kai ba kai ma, da Malam Yahya Ahmad da kuma Hani Ali Mahmud. A madadin dukkan wanda na kira sunansu da wanda bai kira sunansu ba, nake cewa ku kasance lafiya, har da Malam Ibn Majah al-Bukhari. Ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.